Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Rana Wanka, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku. To, Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ke ƙoƙarin tafiya da lokaci. 'Yan kwanakin nan idan muka lura, abubuwan da ake magana a kansu shine ambaliyar ruwa da yadda kuma suke, akan ce wai ruwa gyara suka yi ba su ɓanna. Saboda haka yadda dai suke shahuwar kayan abinci da kuma gidajenmu da garuruwanmu da dai sauransu. Kuma mukan ji maganganu kala-kala ko yaushe ana haɗin wai abin da ka kawo su ko kuma abin da ke faruwa shine wai sauyin yanayi. Yau masu kallonmu, muna son mu tattauna akan tasirin sauyin yanayi da kuma wato yaɗuwar ko kuma samun yawaita abinci a arewacin Najeriya. Kuma kamar da muka saba, mun samu wani ƙwararre wanda muke da tabbacin cewa insha Allahu zai mana bayani inda masu kalmar mu za su fahimta. Yau muna tare da Dr. Ayuba Dan Asabe Umar Ilo. Masani ne, dokta dai, Dr. Ayuba Dan Asabe, wato masani ne akan muhalli da kuma kiwon lafiya. Dokta, mu ne maka barka da zuwa a cikin shirin namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyin cibi.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, masha Allah, dokta, kaji matashiyata.
Haka.
Na tabbata duk inda mutum shike yan kwanakin nan, abin da ake magana, yau ruwa sun ruhe wani wuri, yau ruwa sun yi ambaliya wani wuri, yau ruwa sun canye gonaki, yau ruwa sun kada ginoni da sauransu. Ko masana irin ku ko yaushe idan aka yi magana sai ku ɗauko ku ci canjin yanayi.
Ko ɗumaman yanayi.
Ko kuma ɗumama yanayi.
Eh, haka, gaskiya ne.
To, yau muke son mu diba tasirin shi wannan ɗumama yanayi ko kuma canjin yanayi ga kuma rayuwar mu ce rayuwar jama'a a arewacin Najeriya. Ka san mu da mu koyo shi menene ke faruwa a arewacin Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya, amma ya shahe mu muna arewacin Najeriya. Dokta, shin wai wannan canjin yanayi, ɗumamar yanayin da aka faɗi, in muna bayani wanda za mu iya gane ya matsayin mu na Hausawa.
To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar da yadda shi mai tambayan ya tambaye ni game da ɗumaman yanayi. Ɗumaman yanayi wani yanayi ne na canje-canje waɗanda aka samu na lokatayye. Ma'ana na kun san kaman a tsarance muna da bazara, muna da damina, muna da hunturu, muna da me da dai sauransu. Wajen guda huɗu ne ko?
Haka.
To, wa'annan abubuwan in ba komi ba komi da Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya su, suna tafiyan su daidai yadda ya cincinta. Amma akan sharaɗi shine in ba a tattaɓi wasu abubuwa waɗanda a kan doron ƙasa waɗanda ka iya zama musabbabin sa a samu canji na waɗannan abubuwan ba. Me waɗannan abubuwan?
Shi ni tambaya ka yanzu.
Yawwa.
Mina na aka tattaɓa.
Yawwa, abubuwan da ke faruwa shine yau ɗan adam cikin ƙoƙarin ya ji daɗi yana da injimomi na wuta ko yana faman sare-saren itace, katakaiye da sauransu don a yi gidaje, a yi kujeri, a yi menene da sauransu.
A ji daɗin rayuwa.
A ji daɗin rayuwa. To a je kuma a yi ta ƙone-ƙonen wurare da dai makamantansu.
Ƙila a ta a gidaje ko kuma a wasu masana'antu.
duk dai Makamantansu. Don haka zo wajen ƙone-ƙone, akwai abin da Malam Bature ke cewa Cocktail of gases. Ma'ana hayakin nan da ke tashi to wajen kone-konen nan, to cocktail ne daban-daban ne na sinadarai daban-daban waɗanda su suke taruwa su je sararin samaniya da sauransu, har su je su fada wani wuri inda kariyar da muke da ita Can sama na tsakaninmu da ƙololuwan da wannan shelter ɗin rumfat, sai ya zamanto ta soma taɓuwa saboda waɗannan sinadarai.
can sama. sararin samaniya
To daga nan har aka zo aka samu hujewan wannan wurin. Wannan ɓangare kenan. Ɓangaren mai bi mashi na biyu shine nan inda ƙanƙara take can, in ka ga dama ka ce ƙarshen duniya. Nan kuma sai wannan ƙanƙarar, saboda zafin ɗumaman nan da aka samu, sai kai fagen wannan wurin shi kuma ya soma narkewa.
Wato can ƙarshen duniya wasu ƙanƙarori akwai.
Exactly. Ƙanƙaro sosai kuwa, ma'ana can extreme end da ake kira kamar Iceland ne ko ma dai menene ake kiransa. To wannan wurin sai soma narkewa. To narkewan wa'annan ƙanƙarin nan su suke sa ko da ruwan sama ko ba ruwan sama, a teku da sauran gulabenmu za su wayi gari sun cika da ruwa, sun yi maƙil har su wuce gangarsu. To wucewan gaggan nan nasu shi ke zama musabbabin a samu ambaliyar ruwa ko ina.
Sai su wuto su wuce wuri inda sun ka saba.
Yawa, inda sun ka saba tsayawa. To ɓangare na biyu kenan. Na uku, a'a, yana yiwuwa ba ma sai wa'annan ƙanƙarin nan sun narke ba, saboda shahuwar yanayin da ta yi, ma'ana waɗannan abubuwan da muke na injimomin nan da muke sawa yanzu da sare-saren itace, wanda itace shi ke shan ruwa a ƙasa ya yi preserving, ma'ana ya hana tafiyarsa wani wuri nesa da dai makamantansu. In har babu su, to abin da zai zo ya faru shine in aka yi ruwan nan, ruwan saman nan in ya yawaita, to ƙasa da zaran ta sha adadin abun da za ta sha, abin da ya saura shine ambaliya.
Tunda babu abin da ka riƙewa.
Yawwa, babu makari. Wannan sai gulabe da sauran abun nan su cika, su bace da sauransu, su shiga cikin gonaki, cikin garuruwa. In cikin gonaki ne, su canye gonaki, ma'ana su canye amfanin gona da dai sauransu. In cikin gari ne, gininnuka waɗanda ya zamanto ba su da foundation mai kyau, su lalace, su faɗi. Wani lokaci ba ma zancen dukiya kawai ake tsayawa a kanta ba, mutane ma da ke nan gini na iya faɗuwa bisa gare su, ya zama sanadiyan salwantan rayuka na jama'a.
To, dokta.
Ina fata an fahimci bayanin musabbabin wannan abun tukuna.
Gwargwado. Gwargwado.
Ma'ana ɗumaman yanayin ne muka ɗan yi bayani a kansa, musamman musabbabinsa.
Na fahimta.
Al'amuran da muke yi na neman jin daɗinmu shine kuma musabbabin ɗumaman yanayi.
Ko kuma wasu aikace abubuwa da muka yi yau da kullum.
Yawwa, su ne musabbabinsa.
To, dokta, shin wai ku koyaushe ku masana masu haɗin ɗumama yanayi, canjin lokaci da gashi ga kamar ta, shin can dori ba ambaliya?
Ana yi.
To misa yanzu kamar kun ba da ƙarfi ga wannan magana tun da ana ambaliya can dori, ko kuma bambanta ambaliya da aka can dori ta yanzu?
Akwai bambanci ƙwarai da gaske, alga wata malam. Kai ma ka sani.
A sai ka haɗa min.
Akwai ma'ana wasu nahiyoyi waɗanda dama tun fil azal nahiya ce wanda suka zauna tsakankanin tsaunuka, wanda lokaci zuwa lokaci shi abun ma ya zama musu sababbin abu.
Su sun saba.
Eh, sun saba.
Dama ana ta yi.
Kamar South East Asia kenan. Su sun saba da irin waɗannan abubuwan. To amma mu nan ambaliyar da muke samu yanzu, gaskiya muninsa bai taso ba face sai akan wannan bayanin da muka bayar na farko, shine ya ƙara a munanta abubuwan da muke samu ta zancen ambaliyar ruwa da muke samu yanzu. In ka tuna shekarun da suka wuce, ba wai an ce ba a samun ambaliya ba, amma ambaliyar nan in ka dube shi, aka ce 'Yan boko masu statistics, masu ƙididdiga, Har ma ba ƙididdiga ba, ƙididdiga wanda ya danganci muhalli, ma'ana yanayi, wanda ya danganci iska, ruwa da ƙasa da sauransu, za su gaya maka cewa in suka yi zanen graph ɗin nan da suke zanawa, ambaliyan da ake samu shekaru 50 da suka wuce ba su kai na yanzu ba.
Masu ƙididdiga.
Dalili kuwa shine saboda waɗannan abubuwan Yawa, da na yi bayani baya.
Da ka yi bayani.
Sannan ba ma shi kaɗai ba, mun waye gari magudanan ruwa na da, na asali, mutanenmu saboda ganganci mun dawo mun je mun yi gidaje, mun yi wasu masana'antu da dai makamantansu. To shi kuma ruwa dama tun fil azal su gangara su mimi.
Dama an ce hanya Hanya ta kabi ruwa, hanya su aka ce ta kabi. Suka bi.
So ko shekara nawa ruwa yi bai bi wannan hanyar tasa ta azaliya ba, wallahi ranar da duk wani abu ya zo wanda ya zamanto musabbabi, to ranar nan fa sai sun bi hanyar nan.
Wata rana. Kana cikin gidan sai ka je ka tsamo tsamo.
Exactly. Haka wannan abubuwan suke.
To dokta, shin shi wannan sauyin yanayi ko kuma ɗumamar yanayi, waɗanne illoli yake iya kawowa ga ci gaba ga jin daɗin rayuwar mutane?
To, a illoli dai kamar yadda aka ɗan so bayani a kai, an san muddin mutum ka je gonanka kai shuka, ma'ana lokacin damina, abinda hake zato in dai babu komi babu komi. Kuma ka sa duk ɗan sinadaran da kake sawa kamar takin zamani ne, menene menene da sauransu, Maganin ƙwari, in dai babu wani fitina, ba wani abun nan, kana zaton insha Allahu a samu abinci yalwatacce wanda ba ma na ci ba, har ma na sayarwa don a biya wasu bukatoci.
Maganin ƙwari sauransu. Ai, Haka.
To, amma saboda musabbabin wannan abun yanzu, wayannan abubuwan sun canza. Saboda haka babu shakka illolin ɗumaman yanayi suna cikin kashi ɗaya, biyu ko uku. Akwai ɓangaren da gaba ɗaya fari za a samu.
To, saboda ɗumamar yanayi.
Gaba ɗaya. Eh, saboda ɗumaman yanayi. Sai a samu fari.
Ba ko ruwan balle a yi.
Ko ruwan ba a samu. Ka fahimta ko? Kuma in aka samu ɗaya ne ko biyu, can ba a rasa ba. Kaga duk inda babu yalwataccen ruwa na shuke-shuke, kaga zancen abinci, kaga babu yalwantansa kenan.
Akwai matsala. Gaskiya ne.
Kaga muninsa guda kenan. Ka fahimta?
Na'am.
Sannan munin nan nasa ba wai muni ne kawai na je kana yi ka ba. A'a, muni ne na ƙilan shuke-shuken da ake amfani da su a wannan nahiyar, ga irin ruwan da ta saba, suka saba da shi, to yanzu ruwan nan ba su zuwa har zuwa adadin wannan ɗin.
Gaskiya ne.
Kaga saboda haka abin da ake zaton a samu Ba za a samu ba.
ba za a samu. Haka ne.
Kaga ɗaya kenan. Ka fahimta?
Na'am.
Ko kuma a'a, yanzu abin da ya zo ya faru, an zo an samu yalwantan ruwan har ya wuce geji
Wanda an ka saba.
Yawa.
Kuma ya
Kaga nan kuma ya zama illa, saboda akwai tsiro waɗanda ba sa yi cikin ruwa.
Haka ne.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Ma'ana ko da an shuka su suka girma, da zaran ruwa ya zo yana iya aibanta musu, ya kashe su.
In yayi yawa.
In yayi yawa. Ka fahimta?
Na'am.
Kaga illa na biyu.
Haka ne.
Ka fahimta ko? Sannan da ƙarshenta illolin da ya biyo baya game da shi ambaliya, to shine bannan da yake ga gidaje da gonakin da rayuwa da dai makamantansu, duk gaba ɗaya in aka tattara illolinta kenan.
Na'am. Bana misali ga wannan shekara, a me za ka iya kallata mana matsayinka na masani irin illolin da wannan kawo ga arewacin Najeriya?
Abin ya kawo To, da yawan wurare an samu ambaliyan ruwa a arewacin ƙasar nan, amma dai ba arewa maso yamma ba. Yamma kenan ko? North west ko?
Eh.
Yawwa. Mun samu ambaliyan ruwa mai ɗimbin yawa daga nan, daga ƙasar Zamfara stroke Sokoto har zuwa jihar Kebbi da dai makamantansu. To al'umma da yawa masu noma cikin fadama Wannan abun ya munana ƙwarai, ma'ana ya munana. Don duk abun da aka shuka wanda ya danganci shinkafa da dai makamantansu, ina zaton kila har da gona na nima dai ya nutse.
To wato ya shafe ka kai
Eh, ni ma ya shafe ni. Ina fata gane. Yawa, so wannan shine ɗaya daga cikinsu. To sannan ba ma cikin fadama ɗin kawai ba, tudun ma wasu ɓangarorin inda ya zamanto aka shuka kamar gero ko dawa, saboda yawaitan ruwan, gaskiya har ya shiga cikin waɗannan gonakin ya kakkashe wasu. Ka fahimta ko?
Na'am.
To wannan shine ɓarnar da ya muna nan a nan arewa maso Yamma, har ma dai ba Sokoto, Kebbi ba da Zamfara ba.
Maso yamma.
Wanda ina zaton shi ya fi shafuwan mu kwarai-kwarai ko?
Haka ne.
Yawwa.
To dokta, mai faruwa dai ta faru.
Ta ko faru.
An yi ambaliya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ruwa sun ruhe gonaki.
Sun cinye.
Sun malala shinkafa Da sauransu.
Kwarai da gaske.
To matsayinku na masana, mi a shawarar za ku ba manoma ko kuma mutane domin kila su samu sassacin wannan matsala?
To, za mu iya mu kalli abubuwan ɓangare biyu. Na farko dai, ina son ƙilan in yi amfani da wannan forum ɗin, Wannan daman na hukumar mu, ma'ana gwamnati, ta kalli wannan abun da idon basira.
wannan dama.
Me nake nufi da idon basira? Gwamnatoci dama abun da aka sani, gwamnati an yi ta ne face ba don komai ba don ta kula ta ga cewa rayuwar al'ummata sun inganta. Shi a gwamnati. Saboda haka ko idan suka samu matsala, ana zaton nan gwamnati ya kamata ta shigo ta ba da tallafi irin wanda take iya yi.
Gaskiya ne.
Ko da yake gwamnatoci suna muna ƙaryayyaki cewa ba su da isassan kuɗi, wanda wasu daga cikinmu muna kallon ba haka ba ne, illa ba a da niyyar yin abin da ya cincinta ne. So mu aje wannan ɓangare. Yanzu bari mu komo shawara ga manoma yadda ya cincinta. Eh, an yi ambaliya kuma mutane sun yi hasara mai ɗimbin yawa.
Gaskiya ne.
To amma ba shi ne ƙarshen komai da komai ba.
Haka ne.
Don fiye da rabi wani lokacin aka yi ambaliya irin haka, in al'umma suka tsaya suka yi nazari, waɗanda suka san abin da abin yake ciki, a yanayi ne wanda ruwa mai ƙarfi ya kwaso abubuwa daban-daban daga nisan wuri, ya zo ya jijjibge a wurare daban-daban Inda ya yi ambaliya.
inda ya ambaliya.
So lokacin da zai janye, wannan wurin da ya mamaye ya zama dausayi mai kyau wanda al'umma na iya shuke-shuke daban-daban wanda ka iya taimaka musu.
Gaskiya ne.
Wasu ma gonar shinkafansu da aka cinye, noman nan na rani da za a yi na wannan dausayin yakan mafi gaskiya amfanin gonan nan da za su samu.
Masha Allah.
E, amma nan kuma har yanzu sai na dawo, gwamnati sai ta shigo.
Mu ci gaba dai da mu ji abin da mutane za su yi.
Ka gane ko?
Muna da mu gwamnati.
Eh, ka gane? So yana da kyau mutane, alhamdulillahi Allah ya kawo wannan abun. Ko?
Na'am.
Ko da yake masu hasashe sun riga sun ba da bayani tun da farko cewa za a yi wannan.
Gaskiya ne.
So ya kamata da al'umman mu su yi amfani da na shidda ɗinsu su san abubuwan da ya kamata a yi.
Gaskiya ne.
Kuma ba a yi ba. Ka fahimta? Yanzu zai ma misali. Ka san dam na Goronyo da wancan dam ɗin na abin nan, Bakalori.
Bakalori.
Na taɓa zama Bakalori, ka sani. Nan intake C. Lokacin Italians. Na yi aiki da su. To wa'annan wuraren da aka yi, yadda ka san na gaya maka cewa in aka yi ambaliya, ruwa takan kwaso datti ko kala-kala ta zo ta jibge. Haka ruwan nan da ke biyowa ta zo ta faɗa cikin dam ɗin nan yakan kwaso datti ya zo da shi.
Kwarai da gaske.
So suna kiransa silt ko siltation. To wannan siltation ɗin Ƙa'ida ga nahiyar da ba sa son in aka samu, ko da an samu hasashen za a yi ambaliya, kar ya yi muni, gwamnatoci sukan tabbatar da wannan dam dam ɗin an je an yasonsa, an yasashe shi.
Kahin ya ciki, kahin lokaci ya yi.
Kamun ya ciki. Kamun lokaci ya yi.
Tunda an faɗa mutane to za a iya yin wannan.
Yawwa, ka gane ko? So za a je a yashe shi so that don ya zamanto ko da ruwan nan ya zo, volume ɗinsa, ma'ana yawan ramin nan wanda ka karɓan ruwan nan da ke zuwa mai yawa na ruwan sama da ake yi, to lallai zai ɗauki ruwa mai ɗimbin yawa kamun ya kai har ya fasge wani wuri, ko kuma tilas hukuma masu kulawa da dam su ga cewa ba da za a yi, dole sai an buɗe ƙohohin nan, don in ba haka ba Za a yi gaba ɗaya.
za a yi gaba ɗaya.
Ka fahimta? Ai buɗe ƙohohin da ake ai ba wani abu ne. Injimomin da aka kakkafa su ake gudun kar ta zo duk ta mamaye komai.
Ta Mamaye gaba ɗaya ta wuce su.
Ina fata ka fahimci abin da ke ne.
Fahimta, eh.
Eh, to amma haka yakan faru ne in ruwan da ya zo ya shiga cikin wannan mazaunin ya wuce geji, to dole ku a buɗe.
Na gane.
A buɗe ko ɗaya ko biyu. To in ya kai ga aka buɗe na uku, to kaga daɗa shi kenan. Babu lafiya. Ka fahimta?
Eh, wato hawa hawa na.
Eh.
Akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku.
Don ruwan da za su zo da hauka za su zo. To in ko suka zo da hauka, ba wai batun su mamaye gona ɗaya ba ne. Kamun ma su mamaye gona, sun ma cire
gaba ɗaya abubuwan. Ruwa ƙarfi gare su.
Ina fatan ka gane ko?
Na fahimta.
Ka san abubuwan nan biyu, da ruwa da wuta, sai dai Allah ya sauwaka.
Gaskiya ne.
Don suka tashi aikin su ba ƙaramin aiki ba ne.
Haka ne.
Yawwa.
To dokta, ga alamu dai abin da aka cewa da turanci "all hope is not lost", misali, wato ko da dai an samu wanga abi ambaliya, to lalle ana iya samun wani abi ta wannan gehe idan an tashi tsaye.
ambaliya ba, Kwarai da gaske.
A nan yanayin wuraren da ka faɗi, Sokoto, Kebbi, Zamfara, shin mene za ka ba manoma shawara abin da ya kamata su shuka wanda ka ganin zai iya maidan musu abin da suka
Ya danganta. Ka fahimta? Don akwai su masu noman fadama ga yanzu sun ma fi ni sanin abubuwan da ya cancanta su sa. Kaga akwai su guna, akwai su tonka daban-daban, different kala daban-daban, su tattasai, su tumatiri, su menene, kankana da dai sauransu. Duk waɗannan abubuwa, ruwan nan na janyewa in aka shuka su, hauka ma za su yi.
Gaskiya ne.
Amma nan ana son hukuma ta yi wani abu.
To me hake son hukuma ta yi?
Abin da ke son hukuma ta yi, ko da ka san yanzu abubuwa sun lalace, in Allah ya ba ku mulki, da wanda a fatin ku da wanda ba fatin ku ba, duk naku ne.
Tabbas, tun da Allah ya aza muku wannan.
Yawwa. To abin da ke muna ciwo wasu daga cikin mu shine yanzu in an ka ba 'yan siyasa, kamar hukuma ta ba da baki ta ce don Allah al'ummar da duk wannan abun ya shafa, ka a kalli fuskan kowa ne kaza ne, kowa ne kaza ne.
Duk 'yan ƙasa ne.
Duk 'yan ƙasa ne. Don Allah a yi kaza, a yi kaza. Fiye rabin mutanen ku 'yan siyasa, honorable.
Ni mai gabatar da
Eh, oh, okay, to a fiye rabin 'yan siyasa in sun ka tahi, abin da suke shine sai su zaɓo wasu, saura kuma in mutuwa za su yi su ce su mutu. To nan shine baƙin cikin da muke fama da shi. Eh? Mu suwa?
Ku masana. Ko kuma
To ɗaya kenan. Sannan kakka manta ina cikin ƙungiyoyin sa kai, ma'ana NGO. Ko?
Haka.
Wanda NGO abinda aikin mu shine abinda gwamnati bata gani ba ko kuma ta gani ta yi kunnen uwar shegu, ko kuma organized private sector, ma'ana 'yan kasuwa, eh? Wani abu wanda suke yi na riba wanda kuma 'Yan jari hujja, eh.
'Yan jari hujja.
To amma nan ba ni son mu yi musu amfani da kalmar jari hujja, sai dai mu kira su 'yan kasuwa kawai. Ka fahimta? Waɗanda ke yin abu don riba, kaga sukan yi wani abu wanda ka tallafa ma talaka ai. Ka fahimta? To in ya zamanto su ma ba su ga wannan abun ba, balanta ma su zo su yi shi su aiwatar da shi. To nan a lalura ce ta ƙungiyoyin sa kai Su yi amfani da abin da Bature ke cewa eagle eye. Eh?
Su dibo.
Su tsakano wannan abun, su yi koke a kansa don gwamnatoci ko organized private sector, ma'ana 'yan kasuwa, su ga wannan abun da fatan su aiwatar da waɗannan abubuwa don su taimaka wajen ingantar da rayuwar al'umma.
Gaskiya ne.
Don ita ce ƙudurin gwamnati.
Haka ne.
Ka gane abin da ke ni?
Na'am.
To sai ya zamanto in aka ba da amana cewa don Allah a je a yi kaza, kamar misali a ce to an ba kansalan wurin kaza, wuri kaza, tunda dai an wayi gari wuri kazan nan sun samu kaza, sun sami ibtila'i na kaza da kaza da kaza. Don an ka ba su, su je su zaɓi waɗanda suka ga daman zaɓe.
Waɗanda 'yan siyasar.
Yawwa, yana yiwuwa ma 'yan siyasan nan wasu daga cikinsu wallahi gonakin su ruwa bai ci ba.
Allah sarki.
Ni na gani ne, ba labari aka bani ba. Shi yasa ka ji nake gaya maka haka, don na yi aiki a inda wannan abun ya faru. Na wayi gari na tarar da waɗanda aga list, original list na waɗanda ruwa ya cinye ma gonaki, wallahi ba su aka ba tallahi ba.
Subhanallah.
To irin wannan, don Allah don Annabi, 'yan siyasan mu su ji tsoron Allah. Mulki ne Allah ya ba su.
Tabbas.
Ha, cin haƙƙin makaho wallahi ba abin ƙwarai na ba. Wa an makaho wanda bai san haƙƙinsa ba, bai san 'yancinsa ba, biya fa za a yi.
Tabbas.
Yanzu ko an jima, nan ko can.
Haka.
Ka ji bayani.
Tabbas.
To.
To, masu kallon mu sauran mu, kamar wadda kuka lura, yau dai mun tattauna ne akan tasirin canjin yanayi ga rayuwar mutanen arewacin Najeriya, inda kuma muka tattauna tare da Dr. Ayuba Dan Asabe Umar Illo, wanda kuma kamar da muka ce masani ne akan muhalli da kuma kiwon lafiya. Dokta, muna godiya bisa ga wannan dama da ka bamu.
To alhamdulillah, godiya nake ne.
Sunana Altine Basakwace, kamar da kuka sani, kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wata lalura wadda ta shahi arewacin Najeriya domin tattauna da fatar samun ci gaban arewacin Najeriya.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe.